علينا جمعه وقرآنه فإذا قرأناه فاتبع قرآنه ثم إن علينا بيانه.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله وخيرة من خلقه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Amma ba da yanwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kafin mu soma karatu, zan so in ƙara mana tambihi dangane da muhimmancin zama wanda ya dace da sauraro da karatu na Alƙur'ani. Don haka kowa ya kula da kansa, ya zama na ladabi da tarbiyya. Wajlis julusal mutawadhi'ina wala takun ka jabbarina. Kai zama wanda in an kalle ka an san lalle wannan maganar Allah ce yake saurare. Yau muna maraicin Asabar 20 da mun kai da uku kai in zurara ko 22 ga Ramadan, shekara ta 1438, wanda ya nuna kenan mako ɗaya kacal ya rage mana cikin wannan wata mai albarka, wanda kuma shine mafifici, mafi falala, mafi daraja, mafi albarka. Ya Allah, ka rayar da mu zuwa ƙarshen wannan wata. Ya Allah, ka karɓi ayyukan da muke a cikinsa. Ya Allah, ka ba mu lafiya da kuzari da himma don yin ibada a cikin waɗannan kwanuka da suka rage, ka sa mu yi karɓaɓɓiya. Kenan yau muna 17 ga watan Jun na 2017, hijira kuma tana 1438. Malam ya yi muku karatu biyu a cikin Suratul Mu'minun a lokacin da mura ta dame ni sosai, amma kuma alhamdulillah yanzu na samu sauƙi. Shi kuma ya ƙiya, na so ya ci gaba ko da ya kai ƙarshen sura, amma bai amince ba. Don haka dai za mu tashi daga aya ta 23, wala qad arsalna Nuhan ila qaumi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد أرسلنا نوحا إلى قومه فقال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره أفلا تتقون. فقال الملأ الذين كفروا من قومه ما هذا إلا بشر مثلكم، ما هذا إلا بشر مثلكم يريد أن يتفضل عليكم، ولو شاء الله لأنزل ملائكة ما سمعنا بهذا في آبائنا الأولين. إن هو إلا رجل به جنة فتربصوا به حتى حين. قال رب انصرني بما كذبون.
ولقد أرسلنا نوحا إلى قومه فقال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره أفلا تتقون. Allah ya ce hakika mun aiki Nuhu alaihi salam zuwa ga mutanensa. Wannan ya nuna kenan kowane manzo zuwa ga jama'arsa ake aiko shi. Annabi Muhammad ne kadai sallallahu alaihi wasallam aka aiko shi zuwa ga sauran jinsi na mutane gaba ɗaya. Sai kuma Annabi Shu'aibu da wasu malamai na cewa alƙarya, wato al'umma biyu aka aiko shi gare su.
Da Madiyana da Ashabul Aika. ولقد أرسلنا نوحا إلى قومه فقال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره. Annabi Nuhu da muka aike shi ya kira mutanensa ya ce ya ku jama'ata, ya qaumi, nan bi hasfil ya, bi hasfil idafa. Almunada idan ya zan mudafun ne ila damir, to so da ya ana shafe damir din. Kaman bin ya ibadi fattaqun, ya qaumi, ai asalinsa ya qaumi shine Ibnu Malik yake cewa ka abdi, abdi, abda, abda, abdiya, kowanne ya halalta. Yadda ce ya qaumi ya halalta ce ya qauma, ya halatta ce ya qaumu, ya halatta ce ya qaumi, ya halatta ya ce ya qaumi, ya duk a larabci ya halalta. Amma da kun ga sai zo ya qaumi, ai ya qaumi akwai nisba a nan, akwai idafa ila nafsihi, ya ku jama'ata. Kun ga a cikin wannan akwai abin da balarabe ke ce talattuf, wato jawo hankali, gwada ma mutum naka ne, ko ba haka ba? In kana son yaro ya bar abin da bai dace ba, ka ce haba ɗan ɗana na kaina, ko ba haka ba? To shi ne haba jama'ata, ibudullah, ku bauta ma Allah, ku kaɗaita shi, malakum min ilahin ghairu, ba ku da wani wanda ya kamata ku bauta ba in ba shi ba. Afala tattaqun, ba ku jin tsoron Allah? Mun gani a surori da duk annabin da ya zo da awar da yake yi kenan. To wannan sura, suratul mu'minun, ba ta fayyace labarin duka annaba ba, amma ta kawo namazij, sai ta yi tsalle ta kawo wasu abubuwa muhimmai, ru'usul aqlam, inda akwai buƙatar mu san su game da da'awar annabawan. Kuma mu iya tuna cewa duk waɗannan fa suna sauka ne a Makka, a lokacin da ake tsananin ƙaryata manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, a lokacin da shi kansa ɓoyon addini yake, ba kowa yake faɗa ma ba, a lokacin da jama'arsa, almajiransa, mabiyansa, musulmi, wato ainihin suna cikin tashin hankali da firgici, kuma ana azabta su, har ma ana kashe wasu daga cikinsu, dukiyarka a ƙwace, jininka a zubar, mutuncinka haka, wasu wa'inda ba su da iko kamar bayi a ɗaure su a bar su da yunwa. Wata ma abin da aka mata, an san tana tsananin son zuba, aka lafta mata zuba sai da ta sha ta ƙoshi, aka kai ta ga wani ƙaton dutse cikin rana aka ɗaure ta, aka ce nan zaki ne kofin ruwa ba za ki sha ba, saboda ƙishirwa ya kashe ta. Kai ya wuce dai ga wadda aka ɗauko mashi aka jefa mata shi a cikin farji sai da aka kashe ta. Saboda me? Saboda kawai sun bi manzon Allah, sun kaɗaita Allah da bauta, sun ce a daina bautar gumaka. To ko sun karɓa kiransa? Ga amsa nan. Faqala al mala'u alladhina kafaru min qaumi, al mala'u alladhina imtala'at butunuhum, masu babban ciki su ne almala'u, ko masu katon ciki wanda sun ci sun ƙoshi sun hau kayan jama'a. Almala wato waɗanda suna cika baki wurin magana, yamla'una afwahum, ko ba ba, sun kuma cika cikkunansu, kuma suna cika taro irin nasu na ƙasaita. Wai ma'ana dai masu faɗa aji su ne suka ce, alladhina kafaru, da suka kafirta, min qaumihi, daga mutanen Nabi Nuh, suka ce ma hadha illa basharun mithlukum, wannan ya mutum ne irin ku. Wannan zahira ce mai tsananin ban mamaki. Me yasa duk annabawa in suka zo mala'u ke fara ƙaryata su? Me yasa annabawa in suka zo talaka suka fi fara gaskata su? Akwai asirrai da yawa a nan. Na farko, talaka ya fi kusa da fitra, talaka ya fi kusa da tsoron Allah. Shi yasa da yawa magabata masu imanin da ya wuce namu sun fi so su zamo alfaqiru sabir da su zamo alghaniyu shakir. Ni kan ne na fi son alghaniyu shakir, amma magabata sun fi son alfaqiru sabir. Saboda me? Saboda faƙiri ya fi kankan da kai ga Allah a halin da yake ciki. To abu na biyu, sau da yawa barnar da ake yi, masu cin gajiyarta da moriyarta su ne mala'u ɗin. Yanzu ku duba da Allah ya ce ai zakka, me ya ce? Khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiru. To wa za a ba? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa Mu'az, ya ce sadaqatan tu'khadhu min aghniyaihim faturaddu ila fuqara. Zakka a karɓo daga masu abin a bawa marasa abin. To su mala'uya suke yi, talaka suke ɗora maharaji, ga VAT, ga tax, ga me kuma harajoji iri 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 iri, ga education levy, ga menene menene, kaloli daban-daban.
In aka tara kuɗin nan, rijiyoyi za a gina da su, wutar lantarki za a samar da su, ruwan sha za a inganta, tafiye-tafiye za su rinƙa yi. In ka ji an ce mun ware miliyan 300,000 don aikin gona, za ka iske an siyo taki na kashi 3 cikin 100 na wannan kuɗin, kashi 2 cikin 100 an sau iri. Nawa kenan? Biyar ko? Za a ba da iri kyauta, za a ba da taki akan farashi mai sauƙi. Kashi 95 ina ya tafi? Logistics da commissioner da perm sec, ko kuma minista da perm sec da daraktoci huɗu, da wacce tsiya da wacce gaskiya da wacce ƙarya, ko duk gaba ɗaya sun tafi China don su koyo ya ake shuka irin. Alhalin wannan irin fa local mutumin Hamma Ali ko Dingyadi ya san yadda ake shuka irin nan, amma 95% na kuɗin da za a ware naku talakawa za su ƙare ne wurin me? Wurin logistics. Haka duk ƙaryar take. To shi yasa inda duk gaskiya ta zo aka ce canji, mala'u ne za su fara faɗa da shi. Haka ne kowane lokaci. To in kuka wato zahira ce, duk wani annabi da aka aiko sai Allah ce faqala al mala'u min qaumi alladhina kafaru, ko faqala al mala'u alladhina kafaru min qaumi. Mala'u suke fara tashi su challenge din shi. Suna ganin me? Suna ganin idan aka shimfiɗa adalci, aka shimfiɗa gaskiya, za su daina cin moriyar zaluncin da suke. To babu taɓewa irin ka zama talaka kuma ka zama bisa ƙarya. Kai baka ci duniya ba kuma lahirar ta kubce ma. To menene hujjar su ta ƙin karɓar da'awar Annabi Nuhu? Suka ce ma hadha illa basharun mithlukum. Yo ta ai wannan mutum ne irin ku. Yuridu an yatafaddala alaikum, so yake a ce wai ya fi ku, yana da wata falala ko wata daraja ko wani fifiko a kanku. Walau sha Allah la anzala mala'ikata, inda Allah na son wanda za mu yarda shi sai ya koma mana mala'ika mana. Mu kan dai ma sami ina bi hadha fi aba'ina al-awwalin, cikin kakanninmu na da da ba mu taɓa jin labarin an aiko annabi, kuma ƙarya suke. An sha aiko annabawa kuma sun samu labarin annaba. To kuma kaddara ba aiko ma kakanninsu da iyayensu annabawa ba, su aka aiko masu, ba ɗaukaka ce gare su ba? Ba sai su ce Allah mun gode ka ba mu abin da baka ba iyayenmu ba? A'a, to wannan shine wato mabda'in taqlid. Mutum ya ajiye hankalinsa ya ce zai bi wani daban. Duk duniya, duk duniya gaba ɗaya, sama da ƙasa, wuri biyu kaɗai aka yadda ka aje hankalinka: wurin da aka samu ƙala Allahu ko aka samu ƙala Rasulullahi. A nan an yadda ka aje hankalinka. Ƙala Allahu ita daman ƙur'ani ce, ƙala Rasulullahi da zaran ta inganta baka da wata hujja ta cewa kana da wani hankali, domin hankalin annabi ya fi naka. Kuma ubangijin da ya halicci hankalin shi ya aiko maka annabin. To nan da aka samu ƙungiyoyi na bid'a a farko farkon musulunci, suka yi ta sharholiya, suka yi ta shashanci, suka yi ta tura hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da hujjar wai su hankalin su bai kama ba. Alhalin hankalin mu ya kama, ya yarda. To aiki da hankali yana da kyau, a aiki da aikin magabata, idan magabatan nan masu ƙadamu sirkin ne fiddin, shi ma yana da kyau. Amma dai biya tsarkakakkiya, biya kammalalliya, mutum ɗan adam guda aka yadda a mai ita, shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa Imam Malik rahimahullahu ta'ala wata rana ya ziyarci kabarin Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai faɗi wata magana wadda ta yaɗu ƙwarai an jita. Yace kullu ahadin yu'khadhu min qawli wa yutraku illa sahiba hadha al-qabr. Kowa na magana ɗan wata abar wata in ba mai kabarin nan ba, shi yana ciki. Haka in ka dawo ka ce mana mu malikun mu dai, mu Maliku ya ishe mu, sai mu ce to annabin nan da Maliku ke bi mu ko ya ishe mu. Wani ya ce to ai su kan Maliku kuke yi. To ai da nan duk wanda ya ce kar a bi wani sai manzon Allah, in ka ce ya soki wannan, to kai ko ka soki manzon Allah. In wannan magana sukan Maliku ce, kai ko manzon Allah kake suka. Min ce muka abi shi kace ba abi ne. Kai an ce abi Maliku, mun ka ce a dawo abi annabi, kace mun soki Maliku, to kai ko ka soki annabin Allah. Da mu da kai waye fi cancanta da gaskiya, ya fi cancanta da barna? So taqalidi an yadda a yi ma annabi shi saboda me? Saboda shi ma'asumi ne.
Shi yasa Allah ta'ala ya tsarkake hukuncinsa da fatawarsa da karantarwarsa da iliminsa da duk wata doka da zai bayar. Yace wa ma atakumur rasul fa khudhu, kuma ya ce wa ati'u Allah wa ati'u rasul. Kai ba haka ba, duk inda muka yi jayayya cewa fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasul, sai mu tsaya nan. Wani zai ce to kenan kun ci aji kowane malami, mu ba ce haka ba, amma ka ɗauki kowane malami ladan ne, limamin ka shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka in muryar ladan ta yi daidai da ta liman fa ni'im mahi. In kana jan wajen masallaci ba ka majin muryar liman, to yi ta koyi da ladan, amma manufar ka liman ne kake koyi, ko ba haka ba? Saboda muryarsa kake ji. Amma in kana jin muryar liman, to ladan ko yayi ko kai yayi duk ɗai. Saboda haka duk wanda hadisi ya iso masa daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam baya ta wata hujja ta barin sai kama ganin maganar kowa. Ku karanci Ihya Sunna na Mujaddidi Dan Fodiyo. Duk wanda ya zo ya rosa wannan magana, to da'awar Dan Fodiyo yake rosawa fa. Dan Fodiyo abin da ya yaki a kansa kenan. Ɗazu kun ji abin nan a daurar da ake yi nan, an ɗauko maganar babban malamin sa Jibrilu, wanda na san zuwa gobe za ku ƙara jin wace irin da'awa ce Jibrilu ya yi wanda ya jawo Dan Fodiyo a cikin ta, Dan Fodiyo ya zo kama masa. Za ku ji daga bakin ƙanin Dan Fodiyon shine Abdullahi. Da'awar sunna, da'awar faɗa da shirka, da'awar korar biɗa, da'awar tabbatar da tauhidi, da'awar tsayar da sunna ita kaɗai ba tare da an koma ga kowa ba. Haka duk wanda ya ce kar ka bi manzon Allah, wani ya ishe ka, wallahi fa wada yake so maka, sace maka imani yake so yayi, ya raba ka da kalimatu tauhid. Domin kalimatu tauhid la ilaha illallah ce da me? Da Muhammadu Rasulullah. Ba wani malami da aka sawa a ciki, ko akwai? To mu tsaya nan. Allah ta'ala ya ce in huwa illa rajulun bihi jinna. Suka ci gaba da tumar annabi Nuhu, suka ce kai wannan fa mutum ne, wannan yana da tabuwa. Bihi jinna da jimun da nunun duk inda suka haɗu akwai ɓoyo a ciki, akwai sitir. Falamma janna alaihi lailu ra'a kawkaban, da dare ya rufe shi, ko ba haka ba? To aljannu ana kiransu aljinnu. Allah ya ce min aljinnati ko wa ma khalaqtul jinna. Akwai aljannu mufradi ne, ka annaha jannun walla mudbiran wallam yu'aqib. To daga nan aka samu aljununu, saboda junun yughatti al-aql. Me yasa ake kiran aljannu da jinnu? Li'annahum masturuna anna, ba mu ganin su. Innahu yarakum huwa wa qabiluhu min haythu la tarawnahum. To haka junun, hauka in ta zo sai ta lulluɓe hankalin nan da Allah ya baka. To sai suka tumci annabi Nuhu da wannan, in huwa illa rajulun bihi jinna, suka ce mutum ne mai tabuwa, yana da matsala. Ka san Bahaushe ya ce tabuwa, to yana nufin mutumin da aljani ya shafa. Ka ji wani abin da Mu'tazila ba su taɓa yadda da shi, suka ce tunda ba su gani ba su yadda ba. To amma duk wani mai da'awar mu'tazilanci ko da ya sa rigar sunna, sai mu ce masa to ka yadda da qul uhiya ilayya, ka yadda da aljannun? Iya ta so mu ce to ina suke? Wai shi bai ganin aljani cikin jikinka. Shi aljani, kun ga kyallen rigan nan ko? In ka ɗauki ɗigon ruwa ka sa a nan, za ka sake ganin ruwan, amma dai akwai alamunsa, ko ba haka ba? In ka ƙara wani ma haka, in ka ƙara wani ma haka, haka har ya jiƙe, amma dai ba za ka gan shi ba. To haka yake ga jikin ɗan adam. Sannan Ƙur'ani ya tabbatar da wannan: alladhina ya'kuluna riba la yaqumuna illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu ash-shaytanu min al-mas. Sai a ce maka wai yadda da aljani yana cikin abin da ke tawaye imani. To rashin yadda da aljani shi ƙoƙari ta Qur'ani ne. Yana cikin aqaidul a'imma ƙwarai kuwa. Duk malaman sunna magabata da suka wallafa littattafan tauhidi kamar as-sunna na Imamu Ahmad, da as-sunna na ɗansa, da as-sunna na Lalaka'i, da as-sunna na Barbahari, da as-sunna na Ibnu Abi Asim, da duk wasu littattafan da aka yi na as-sunna, in ka ji littafi sunan su as-sunna, aqida ake nufi fa. Don ita aqidar kanta sunanta sunna. To duk suna kawo wannan maganar yarda da aljannu da abubuwan da suka zo daga Annabi sallallahu alaihi wasallam a kansu. Allah.
Tabaraka wa ta'ala ya ce in huwa illa rajulun bi jinnatun fatarabbasu bihi hatta hin. Sai suka tuhumce shi da cewa yana da junun, yana da hauka, yana da tabuwar aljannu. Shine asalin junun, saboda aljani zai shafe ka ko ya mare ka ko ya shiga jikinka, shikenan sai ka shiga wani yanayi da wani hali. Suka ce to tunda tabuwar aljannu gare shi fatarabbasu bihi hatta hin, ku dan jira ku gani, watakila nan gaba aljannu za su sake shi ko kuma ya mutu ba a huta. Kai in dai ma haukarsa bata zama tuburan ba, to kuma ne ku gani nan gaba kaɗan za ku fara ganin sa da ragga, za ku ganin sa a bola yana tsinta shara, za ku fara ganin sa yana sakin maganganu barkatai. Kun ga babu wata tuhuma azzaluma maƙaryaciya da aka taɓa yi duniya irin wannan tuhuma. Domin Allah bai taɓa aiko wani mutum ba sai da ya gwada hankalinsa, ya gwada zuciyarsa, ya gwada aikinsa, sannan ya zaɓe shi. Allahu a'lamu haythu yaj'alu risalata. Ya mutumin da Allah ya zaɓa a cikin talikai wanda ya fi kowa hankali duniya ka ce mahaukaci ne, me yayi wanda yake da kama da hauka? To da ɗan shi wanda baya da hujja ya iya yin wannan jefe-jefe da ƙazufa. Amma in akwai hujja da sai su ce to kai da kace kar a bauta ma waɗannan, to ai ga su nan in mun je wa su muke kira su ba mu abinci, in an yi fari su muke kira sai kaga an yi ruwan sama. Duk wanda zai yi tafiya a cikin mu in ya karɓi sa'a a hannunsu ya samu, in ya tafi bai samu hatsari, ko ba haka ba? Su kawo hujja, to babu hujja ko guda. Kuda wannan in suka hawo jikinsu ba su iya kakkaɓe ma kansu. To wanda a haka, to tunda babu hujja sai ci kai raba mu mahaukaci. Qala rabbi surni bima kazzabun. Ka karanta wannan ko? Qala rabbi surni bima kazzabun. Da su annabawa duk lokacin da haka ta kama ga Allah suke koma. Rabbin surni, ya Ubangiji ka taimake ni. Addu'ar annaba kenan, rabbi rabbi. In ka bi rabbi rabbi na alƙur'ani duk zaka iske addu'ar annabawa ne. Rabbi zid wa qur rabbi zidni ilma, rabbi habli min ladunka dhurriyatan, rabbi inni wa hana al'azmu minni wa ishta'ala ar-ra'su shayban, rabbi la tadharni fardan wa anta khairul warithin. Duk annabawa haka suke, Ubangiji suke kira, ba sai su jone jone da a shigar a fita can ba, kai tsaye suke tafiya. Wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'watad da'i idza da'an. Ka sana suke da muka iman da shi kasa ga cewa a taron mutane su yi addu'a, kowa ya je direct zuwa ga Allah. To ashe kun ce ka kowa yawa wani kenan, a ba mu ce ba, amma dai taka a gaba ga ta kowa. Duk mu taru gaba ɗaya mai maka addu'a, Allah ya fi son ka kawo kanka, ka roƙai da kanka, sai ka saka gwadi cewa bawa kake. Wannan kankan da kan da kai kan kaɗai ya isa Allah ta'ala ya karɓi buƙatarka, musamman idan kana cikin matsuwa da buƙata. Amman yujibul mutarra idza da'ahu wa yakshifu su. Wani ne yake karɓa kiran wanda ya matsu idan ya kira shi? Shine Allah. Kuma ya kuranye damuwa. So ba mai kuranye maka damuwa in ba Allah ba, kuma ba wanda zaka je ya neman maka Ubangiji wanda ya fi kai ka zo da kanka. Qala rabbi surni, yace to Ubangiji ka taimake ni bima kazzabun, saboda ƙaryata ne da suka yi. Allah ba ni da abin da zan yi musu. Wato wanda ya nuna ya fusata ƙwarai da gaske, ran shi ya ɓaci, yana neman agaji na Ubangiji a kansu. To wannan kamar yana fassara waccan ayar da ta suratu Nuh da Allah ta'ala ke cewa qala rabbi la tazar ala al-ardi min al-kafirin dayyara innaka in tazarhum yudillu ibadaka wa la yalidu illa fajiran kafara. To shine nake ta rabbin surni, Allah ka agaje ni akan mutanen nan, mutanen dai lamarin su ya kai inda ya kai, Allah dukka halaka su a huta, tunda ba su da amfani, kuma ka faɗa min ba za su koma haifar mumini ba, duk wanda za su haifa fajirun ne kaffarun ne. Fa auhayna ilaihi an isna'il fulk.
فأوحينا إليه أن اصنع الفلك بأعيننا ووحينا فإذا جاء أمرنا وفارت النور فاسلك فيها من كل زوجين اثنين وأهلك إلا من سبق عليه القول وأهلك إلا من سبق عليه القول منهم ولا تخاطبني في الذين ظلموا إنهم مغرقون.
Fa Stawaita.
فإذا استويت أنت ومن معك على الفلك فقل الحمد لله الذي نجانا من القوم الظالمين.
Wa qul rabbi anzilni.
وقل رب أنزلني منزلا مباركا وأنت خير المنزلين.
Inna fi dhalika.
إن في ذلك لآيات وإن كنا لمبتلين.
To lokacin da Annabi Nuhu ya yi addu'a, fa auhayna ilaihi, sai muka yi masa wahayi. Don haka Allah ya karɓa addu'ar tasa kenan, amma kuma ba kai tsaye ba. Anisna ilfulka bi a'yunina, ka je ka ƙera jirgin ruwa akan idanunmu, muna ganin ka kana yi, ma'ana muna lura da kai, muna gwada ma yadda ya kamata ka yi. Wani zai iya tambaya, to an taɓa sanin jirgin ruwa kafin wannan lokaci? Malamai da yawa sun ce Annabi Nuhu alaihi salatu wasalam shi ya fara ƙera jirgin ruwa. To ya za a iya ƙera abin da bai taɓa gani ba kuma bai taɓa yi ba? Wannan shi yasa wasu malamai suka ce okay, to daman kafinta ne. Babu wani dalili da ke nuna cewa Annabi Nuhu kafinta ne. Shi yasa amma ana ba da misalin kafintoci sai a ce Annabi Nuhu, ko ba haka ba ne? Allah ta'ala ya gwada masa yadda zai yi, ya ce ya fitar da su allo allo, sannan kamar yadda ya ce za ta alwahin wa dusur. Yanzu ba kusa ake sa a buga katako da katako ba? To a lokacin babu kusa, tunda babu kamfanin da zai kera ta. To amma akwai dabarun da ake a huda katakon. Akwai wata igiya mai ƙarfin gaske da ake ta ɗaurawa ake tunkata. Idan ta yi ƙarfi ta yi ƙwari, sai a huda nan a huda nan, sai a soka a ɗaure. To idan aka yi wannan, za a yi tun icce ko kuma katako yana ɗanye, sai a bashi ya bushe. In ya bushe, ɗan tazarar da ke akwai, aka sa shi cikin ruwa, sai ya fara kumbura, ya fara kumbura, duk wata kafa sai ya liƙe ta da kanshi. Ku ji kimanin Ubangiji. Sai Allah ya gwada masa yadda zai yi. Kuma jirgin ruwa ba ɗan ƙarami ba, domin jirgin ruwa ne da zai ɗauki ɗan adam wajen 80, sannan ya ɗauki dabbobi, ya ɗauki tsuntsaye, ya ɗauki abubuwa halittu iri-iri. Kun ga ba ƙarami ba ne kenan. Za ka ba irin ɗan kenan inda ne da kake gani garin ku bai ɗaukar mutum huɗu ko mutum shidda ba, babban jirgin ruwa ne. To abin ban sha'awa da mamaki a nan shine cewar da Allah ta'ala ya anis da elfulk, bai ce mishi to shikenan an gama, ga ruwa ku sauko ba, je ka ɗauki sababi. Wannan ya nuna Ubangiji da kansa wani lokaci yakan yi aiki da dalili. Da Allah ya so sai ya ƙero musu jirgin ruwan da na kun ya kunu, ko ba haka ba? Sai ka ce ku yi da kanku. Haka dole sai ka tashi tsaye ka yi aiki. Na ɗaya kenan. Na biyu, ba dole ne don kana makusanci ga Ubangiji in kai addu'a ta zarata yanzu yanzu nan ba. Iyayenmu sun ba mu labari, sun karanta ga wasu littattafan tarihi, cewa tsakanin wannan addu'a ta Annabi Nuhu da halaka su ya ta sama shekara 100 ko ya fi. Saboda kun san iccen gawo? Kun san gawo? To a nan dai gare mu ƙasar Hausa babu wani icce ko wata bishiya da yake tsawon irinsa. Abinda malamai ke cewa, umarni aka bashi na farko ya dasa iccen, kuwa sai da tsauran da yake yi, sai da iccen ya girma, ya yi amfanin da yake, aka sha inuwarsa, aka kakkaɓe 'ya'yansa, ya yi ɗaruruwa ko kuma gwamman shekarun da yake ya ƙare, ya mutu, ya faɗi, sannan ka ce to ka ɗibi wannan ka fidda alluna. To sannan ka ce jirgin ruwa. To nan ne kullama marra alaihi mala'un min qaumi, nan ne a wannan ko can gaba daga cikin Suratu Hud ne ko? Sakhiru minhu wa yasna'u al-fulka wa kullama marra alaihi mala'un min qaumihi sakhiru minhu qala in taskharu minna fa inna naskharu minkum kama taskharun. In suka zo yana kera sai su haba, kai da man ka iya aikin katako baka ba mu labari, ai da wanda kake tuntuni da wannan wa'azi na bata lokaci da kake ne yanzu ba haka kyaurin gida na ya lalace, mu je dole ko zaka gyara mu. Kai yaushe ma kafinta ne ba mu sani ba. Sakhiru minhu, suna izgili da shi. Qala in taskharu minna fa inna naskharu minkum kama taskharun. Yace da kuke mana izgili akwai ranar ramawa.
Za mu yi muku gwalo nan gaba. Shi ya san abin da ya sani daga wurin Ubangiji, cewa Allah ya karɓi addu'arsa kuma wata rana lalle ne za a rama masa. To kuma ya ƙara jirgin ya bar shi haka nan, Allah bai ce masa komai ba. Su kuma maƙiyinsu, abokin faɗansu, ya yi jirgi kamar ɗaki babu taga. Me kuke zato? Sun samu wurin zuwa biyan buƙata. To ana fitsari ciki har aka fara kashi ciki, aka lalata jirgin nan gaba ɗaya, ya zanto ba wanda ke iya shiga cikinsa. Annabi Nuhu bai ce musu ƙala ba, shi ne yana jiran umarnin Ubangiji. Wata rana cikin iko Ubangiji sai ya sauko musu da wani irin mummunan ciwo, nan muna kiransa ƙazuwa. Ban sa abin da kana ke ce mishi ba. Eh? A ba ƙazuwa suke ce mishi ba. Kai ba Kano ne? Eh? A duk Sakkwata kuke nan, ina ɗalibai Kanawa? Ƙazuwa kuke ta? To, a ashe sun iya Hausa. Wato ciwo ne da yake kama fata ya lalata ta, sai ga mutum ya koma kamar biri. To sai Allah ya sako musu wannan ciwon. Suka yi magani, suka yi magani, gidan kowa akwai ciwon. Suka yi magani har suka gaji, Allah ki ɗauke musu ciwon nan. Wata rana wani yana wucewa sai ya bi ta kan jirgin Nuhu, sai ya ɗan tsaya ya biya buƙatarsa, tunda duk galibin kashin da annan ya bushe. Sai kafarsa ta zame. To inda kashin ya taɓa shi, ko da ya sa ruwa ya wanke, sai gaure ya warke. A sai ɗan ƙara ɗauka ya koma wanke kafarsa. A hankali a hankali sai da ya wanka da kashin cikin jirgin Annabi Nuhu. Wanda ya zo gari ya ba da labari, idan ya aka ya samu lafiya, sai ce jirgin Nuhu. Aiko gaba ɗaya suka runtuma, in gaya maka, sai da ya zan ɗebo shi ake ana ajiyewa gida, kashin jirgin Nuhu. Aka wanke masa jirgin nan tatas kafin Allah ya nasa lokaci, nasa iko. To kun ga wato don ka roki Allah ba wai kai tsaye dole Allah ya karɓa maka lokacin da kace ba. Wanda zai ce to kai na ka samu wannan kisance ga uwayenmu na ji. Allahu a'lamu ayyu zalika qad kana. Eh? Kuma tarihi in baya da wani muni ana nakalto shi ba tare tantance shi ba. Amma da an taba mutunci Annabi Nuhu sai mu ce a wannan tarihin ƙarya ne. Yawwa. Allah ya ce to fasna'il fulka fa auhayna ilayhi an isna'il fulk. Sai muka ce masa to ka kera jirgi bi a'yunina, akan idanunmu za ka yi, muna ganin ka muna kallon ka, in kai ba daidai ba za mu lura da kai. Wa wahyina, kuma da umarninmu, mu ne muka sanar da kai, muka gwada maka yadda za ka yi, ma'ana da taimakonmu muna biye da aikin naka. Fa idza jaa amruna, idan al'amarinmu ya zo muka ba da umarnin sama da ƙasa su sauko da ruwa. Allah ya ce sama ta saki iyakar ruwanta, ya ce ƙasa ta ɓuɓɓular da nata. Wa farat tannuru, ya kai matandin da ake dafa abinci ko inda ake gasa gurasa, ruwa ke ɓuɓɓugowa daga ƙarƙashinsa. To in kaga haka lokaci ya riga yayi. An saba da ruwan sama, amma wannan to ba wanda aka saba da shi ba ne. Sama na yi, ƙasa na yi, ba a saba da wannan ba. Abin da aka saba, sama na yi, ƙasa na shanyewa. To yau sama ta sauko, ƙasa ta fito da nata. Sai Allah ce to idan haka ta faru, fasluk fiha min kullin zawjayn ithnayn, a cikin kowanne jinsi na halitta ɗauki mata da miji, su ne zaujaini isnaini. Namiji zauji ne, mace ma zauji ce. A zauj shine malahu jinsun, malahu nau'in min jinsi. Kai zauju ne, matakka ita ma zauju ce, ita zauju ce, kai zauju ne. Shi yasa Allah ta'ala ce wa khalaqa minha zawjaha, kaga ta sa kira ta zauj. Amma minha ɗin nan daga wa? Daga Adam. Ku lura, saboda wani ya taɓa min tambaya akan wannan, sai na fahimci tura sun so su bata masa ƙwaƙwalwa. Wai wa aka fara halitta, Adam ko Hawwa'u? Wai wa khalaqa minha zawjaha, don haka ita ce sai aka halitta mijin nata daga gare ta. Kamar ba su karanta hawa da gangara su yaƙin ba. Wannan dolgin turawa ne masu zuwa su karanci musulunci sama sama su yi ta shirme. Wai Hawwa'u aka fara halitta. Annafs ita ce a nan. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin. Nafs mu'annas ne, don haka baka ce nafs in ga yaren turawa ko yaren Hausa, mu ka ga rai ai namiji ne ko?
Sai mu ce ya halitta da gare ta, aka ce da gare shi, kai naka damiri na Hausa. Shi yasa fasarorin Qur'an da muke da su suna buƙata a ɗan ƙara bitar su. Irin wannan damiran kamata a faɗi yadda kai zaka gane kai ba haushi, don kada a samu irin wannan shubha. Allah ya ce wa ahlaka illa man sabaqa alaihi alqawlu minhum. Aka halakar da kowa da kowa illa man sabaqa alaihi alqawlu minhum, sai waɗanda wato abin nan o a kai wa ahlaka da iyalanka, min kullin zawjayn ithnain wa ahlaka, daga kowane jinsi ka ɗauki bibbiyu, sannan wa ahlaka duka kwashi iyalanka, illa man sabaqa alaihi alqawlu minhum, sai wanda cikin su maganar Allah ta riga ya gare shi cewa kafiri ne. Saboda ko gidan annabin Allah ka fito, idan sabaqa alayka alqawlu bil kufri, to ka bani wallahi ka lalace. Annabi Nuhu ba ta biyu gare shi, guda musulma guda kafira. Yana da 'ya'ya huɗu, da Hamu da Samu da Yafisu da Kan'ana. Ukun nan suka musulunta, Kan'ana ya kiya. To shi Kan'anan nan shi ma yana cikin masabaq alayhi alqawl, kamar da za mu gani a suratu Hud ne ko? Qala ya bunayya, mun wuce shi ko? Qala rabbi inna ibni min ahli wa inna wa'daka alhaq wa anta ahkamul hakimin. Qala ya Nuhu innahu laysa min ahlik. Saboda mi? Innahu amalun ghairu salih. Iyalanka kan kullu mu'minin taqi. Shi yasa su malamai ke cewa kullu mu'minin taqi fa huwa alun lin nabi. In dai kana da imani kana da takato, kai cikin iyalan annabi kake. To amma a nan akwai iyalai khas na gida na kusa. Idan kana da imani da takawa ka ci moriyar gidan annabta. Idan ba ka da su, to da kai da bare duk ɗai. Baren ma ya fi kan yayi imani, tun daga duk da kusa ɓeraye an ce a sa su cikin jirgi, amma an hana Kan'ana shiga. Allah ce wala tukhatibni fil ladzina zalamu. Magana ta kare Nuhu. Wala tukhatibni, kar ka sake min magana, fil ladzina zalamu, ga wanda suka yi zalunci. Innahum mughraqun, nutsar da su za a yi cikin ruwa. Allah ya fusata da su. Addu'ar nan taka ta karɓi, kuma yau ranar zartar da ita ne. Don haka kar ka yi maganan kowa, kar ka nemi matarka, kar ka nemi ɗanka, kar ka nemi wani ɗan uwa ko aboki ko dangi ko masoyi, baka da shi. Fa idza stawaita anta, Allah ya ce to fa idza stawaita anta wa ma'aka. Idza stawaita yani idza alauta, in ka haye can bisa tudun mun tsira. Anta wa man ma'ak, an dawo da anta nan duk da yake damirin nan na istawaita, istawa ba fi'ilin mudari'in ba ne mabniun alal fati. To wannan ta din me ma'ananta? Fa'ili ce ko ba haka ba? Fa'ili ce ta istawa. To amma sai aka sake kawo da anta don da ban takdirin ta anta ne, to sai aka sake kawo anta don taukidi da kuma don ayi adafi a kanta. Sai ka ce wa man ma'aka, da kai da waɗanda ke tare da kai, idan kuka ɗaukaka alal fulki, kuka shiga cikin jirgin ruwa, to ga addu'a da za ka yi: faqul alhamdulillah alladhi najjana min alqawmi zalim. Ka ce Allah mun gode maka da ka kuɓutar da mu daga mutane azzalumai. Wanda ya nuna kenan duk wanda a cikin jirgin nan shi ya riga ya tsira. Kuma abin da zai baka mamaki, wannan jirgin da wani irin injin zai aiki, waye matuƙinsa? Bismillah majriha mursaha, bismillah agiya, bismillah aburki, bismillah akuloci. Zaka in an ce bismillah ya yi tahiya, an ce bismillah ya tsaya, in ana so yin kwana bismillah sai ya kwana. An kero ne wannan mota yanzu, mota bai taya da bismillah akwai ta? Shine ci aka ce wa qalar kabu fiha bismillah majriha wa mursaha. Da tafiyar ta da tsayawar ta duk bismillah ne, ma'ana giyar ta da birkinta. Wa qul rabbi anzilni munzalan mubaraka. Kuma cikin addu'o'in da zaka yi, ka ce ya Allah ka saukar da ni wuri mai albarka. Kaga can aka ce masa qila ya Nuhu ihbit bi salamin minna wa barakatin alayka wa ala umamin mimman ma'aka wa umamin sanumatti'u. Ayat da ta fi kowace yawan mimu cikin ta kenan. Wa qila ya Nuhu ihbit bi salamin minna.
Wa barakatin alayka wa ala umamin mimman ma'aka wa umamun sanumatti'uhum thumma yamassuhum minna azabun alim. Ya Nuhu ihbit bi salamin minna. To Nuhu, yanzu ka sauka da aminci da gare mu. Wa barakatin alaik, da kuma albarkatu da muka saukar gare ka. Mun maka albarka wa umamin wa barakata laka wa ala umamin mimman ma'ak, kuma mun saukar da albarka ga al'ummomin da aka tare da kai. Don haka duk abin da annan shi ya haihu wanda a baya, in shirwa ka gani, to jikan ya waccan ta cikin jirgin Annabi Nuhu. In doki ka gani, jikan wancan ne na jirgin Annabi Nuhu. Duk abin da ka gani na halitta, jikan wancan ne. Sai dai malaman tarihi na cewa sauran jama'a mutane 'yan adam da ke cikin jirgin ba su ƙara haifuwa ba saboda firgita. Wanda suka haifu su ne 'ya'yan Nuhu, Hamu da Samu da Yafis. Su suka haifi wanda ya haifi Larabawa da Turkawa, wanda ya haifi Indiyawa da Turawa, wanda ya haife mu 'yan Afirka. Allahu a'lamu ayu zalika karkana. Muhammadu Kulwa cikin Kanzul Auladi wa Zarari ya kawo wani jinsi na tarihi mai kama da wannan. Wa qul rabbi anzilni munzalan mubaraka, ka ce ya Allah ka saukar da ni masauki mai albarka. Wa anta khairul munzilin, Allah kai ne mafificin masu saukarwa. Wato duk inda zaka sauka yana da kyau kai wannan addu'a, rabbi anzilni munzalan mubarakan wa anta khairul munzilin, saboda kai baka san ina ne mai albarka ba. Ta yi in hotel ne zaka sauka, kila wani mugu ya tashi wurin yayi tsafi tsafi a wannan ɗakin, wataƙila wani fasiki ne ya yi abubuwan da sun jawo miyagun aljannu sun shimfiɗa daba wurin, ƙila ma satinsa guda a cikin ɗakin. In ma a jeji ne zaka sauka, zaka kafa tenti, baka san ƙila daidai wurin ayarin wasu aljannu ne ka sauka ba. To shi yasa duk inda zaka sauka, wa qul rabbi anzilni munzalan mubaraka, don akwai wuraren da Allah ya musu albarka. A komai akwai abin da Allah ya ware mishi albarka. A wurare ina ne fi albarka? Masallaci inda muke ko? A ruwa wanne ne fi albarka? Ruwan Zamzam. A birane ne wanne ne fi albarka? Makka, sannan ina? Sannan Madina, sannan ina? Sannan Baitul Maqdis. Allah ji kammallan Sakkwato tana tafe babu komai. Da mai ana magana birane ne Sakkwato take ciki. Makka sai Madina sai Sakkwato. Eh, su a birane. Duk wanda ba na fito ba kauye ne. Wa qul rabbi anzilni munzalan mubarakan, sai ce wa anta khairul munzilin. Allah kai ne mafificin masu saukarwa. Allah bai ce sai an ɗauke maka sifar ka ta munzil, mai masauki. In kai bako kai ma kana saukar da shi. Kuma Allah bai ce ba munzil kake ba, amma dai shine khairul munzilin. Allah bai ce kai ba ka tausayi ba, amma dai shine arhamur rahimin. Ko ba haka ba? Sannan Allah bai ce ba ka halitta ba, amma dai shine ahsanul khaliqin. Kai ma kana halitta, amma ya kake yi? Ɗauko wannan kake ka gama da wannan sai ka haɗa, sai ka yi halitta. Kamar in ka je nan tsohuwar kasuwa, za ka ga an ɗebo laka, an sa ruwa, an dama, an ɗan sa wani ɗan abin nan jirai. Jirai ya suke ce mishi kana washin nan? Kullum muna son mai Hausa biyu, mai Hausa ta ƙware, mai ƙaro ko sai ya ƙarfi, sai a shanya ga rana ko a sa ga wuta, sai a yi tukunya. To amma wannan tukunyar in ta shekara 100 za ta haifo irin ta? Za ta haifo ba. Kaga bambancin halitta Allah da taka kai. Don haka kai ma khaliqu ne, shi kuma Allah ahsanul khaliqin. Kana iya zama raziqu, shi kuma ya zama me? Khairur raziqin. Kana iya zama kha'inu, shi kuma shine eh? A'a, makiru, khairul makirin. Kha'inu Allah bai yaudara. To yasa Allah ce wa in yuridu an yakhda'uka fa inna hasbaka Allah. Faqad khanu Allah fa in ibn nan faqad khanu Allah ta'ala min wa yuridu khiyanataka faqad khanu Allah ta'ala min qablu, sai ce fa amkana minhum, bai ce fa khanahum ba. Mai kada ya zama makiru, mai dabara, mai shiri, mai tsari, mai fasali, mai plan, amma dai Allah shine Khairul makirin. So a taƙaice kana iya zama kuma waris mai gado, amma Allah shine khairul warithin. Allah ta'ala bai zare maka taka sifa ba, amma dai shi ke da a'la wa afdalu ahlaha wa afdaluha wa khairuha. Sai Allah ta'ala ya ce inna fi dhalika laayatin wa in kunna lamubtalin. Wa in kunna lamubtalin, hakika cikin wannan akwai ayoyi. Akwai wata aya mai kama da wannan: وجعل لكم من الفلك والأنعام ما تركبون لتستووا على ظهوره ثم تذكروا نعمة ربكم إذا استويتم في السورة عليه وتقولوا سبحان الذي سخر لنا هذا زخرف وما كنا له مقرنين وإنا إلى ربنا لمنقلبون. Duka suna koyar da addu'o'in da ake da ka hau abin hawa ka daidaita, me za ka ce? Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar da Aisha ta rawaito radiyallahu anha, cewa idan ya daidaita akan abin hawansa ya kai kabbara uku: Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Sannan ce subhanallazi sakhkhara lana hadha wa ma kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun. Allah ce inna fi dhalika laayat, a cikin wannan akwai ayoyi, akwai ababen lura. Wa in kunna lamubtalin, in ɗin nan mukhaffafa ce min as-saqila. Wa inna kunna lamubtalin, kuma haƙiƙa mu mun kasance masu jarabta ne. To wane ne aka jarabta a nan? Me ya kawo maganar jarabawa a nan? Eh, kun yi shiru. Eh, ai me kace? Kullu ya haɗu da jarabawar iyali da ɗan ɗansa. Good, mumtaz, kana da maki. Eh, saboda ba kawo jarabawa nan. An jaraba, an jarabci mutanensa. Eh, son ɗan shi. Eh, ya yi hijira daga wani gari zuwa wani gari. Na'am, jaraba. Wato ina sara abin da yake so ya ce saboda an jarabce shi da al'ummarsa, ya sha wahala da su. Falabisa fi alfa sanatin illa 50 amin, ko ba kama shekara 1000 ba shekara 50 yana da'awa, kowa wa ma amana ma'ahu illa qalil. To wannan haka yake jarabawa. Daman Allah ta'ala yana jarabtar bayinsa ba wai don baya son su ba, yana jarabtar bayinsa don ya kai su ga matsayin da ya amince masu. Akwai wanda ya yi maka shiri da tanadin da baka iya aikin da zai kai ka gare shi, sai Allah ta'ala ya jarabce ka, sai kuma ya azurta ka haƙuri, kamar yadda ya jarabci Annabi Ayyuba da ciwo kuma ya same shi mai haƙuri, kamar yadda ya jarabci Annabi Yaqub alaihi salatu wassalam da ɗan da ya fi kowa so, kuma Allah ɗauke masa shi sama da shekara 30 kafin su sake haɗuwa, kamar yadda ya jarabci Annabi Ibrahim da abubuwa da yawa, wa idh ibtala Ibrahim rabbuhu bi kalimatin fa atammahun, kamar yadda ya jarabci Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jaraba kowace iri, babu wani nau'in jaraba da zaka shiga sai kaga annabi ya irinta. In talauci kake, zaka iske annabi ya fama da talauci. In maraici, annabi sallallahu ya fama da maraici. In rashin lafiya, annabi sallallahu ya rashin lafiya. In matarka ta mutu, wanda ya fi kowa su uwar gidansa ta mutu a gabansa. In ƴaƴanka ne, duk ƴaƴan da ya haifa Fatima kawai ta rage masa. Duk galibi ma ƙanana su, mazan duk suna ƙanana suke mutuwa. Matan ne kowace sai ya kai ta gidan miji, ta haihuwa ɗaya ko biyu, ita ma sai ta mutu. In maƙiya ne, annabi ya fi kowa gaba da maƙiya. In matsala ta cikin gida ce ta dangi, shi ma danginsa sun ƙi shi, sun tsane shi. In ma ɗan gudun hijira kake, annabi ya zama ɗan gudun hijira. In kuma jarabawa ta ni'ima ce, an ba shi mulki, an ba shi ilmi, an ba shi annabta, ko ba ba, an sanya mutane ƙarƙashinsa, ya yi kula da iyali. In ka ce ni mai gida nake ne, rigimar gida na ɗaya ta ishe ni, to ba ta nawa gare ka? Shi mata tara ya aje lokaci guda. Duk wata jarabawa da ka san ka shige ta fa, annabi sallallahu alaihi ya shigar ta. In ka ce to ni yanzu ai ɗalibi ne, shi ma ya ɗalibta ga Jibrilu alaihi salam, kuma irin yanzu ga azumi yake zuwa su yi tafsiri, kuma ya zo masa da wahayi. To in kunna la mubtalin, Allah ce mu fa masu yin jarabawa ne. Haka in an jarabci mutum, to ana gwada shi ne, makin da ya samu shine matsayin da zai samu. Sun ma sha'ana min ba'dihim qarnan akharin.
ثم أنشأنا من بعدهم قرنا آخرين.
فأرسلنا فيهم رسولا منهم أن اعبدوا الله ما لكم من إله غيره أفلا تتقون.
Wa qala al mala'u.
وقال الملأ من قومه الذين كفروا وكذبوا بلقاء الآخرة وأترفناهم في الحياة الدنيا، ما هذا إلا بشر مثلكم يأكل مما تأكلون منه ويشرب مما تشربون، ولئن أطعتم بشرا مثلكم إنكم إذا لخاسرون. أيعدكم أنكم إذا متم وكنتم ترابا وعظاما أنكم مخرجون.
Hayhata hayhata.
هيهات هيهات لما توعدون. إن هي إلا حياتنا الدنيا نموت ونحيا وما نحن بمبعوثين. إن هو إلا رجل افترى على الله كذبا وما نحن له بمؤمنين. قال رب انصرني بما كذبون. قال عما قليل ليصبحن نادمين. فأخذتهم الصيحة بالحق فجعلناهم غثاء فبعدا للقوم الظالمين.
Tofa Hausa ce suke gadara gadare, to ga karatu ga lokaci ya karatu, amma dai bari mu bi karatun ta sama sama, in akwai buƙata gobe sai mu sake bita kansa, in kuma mun wadatu da abin da muka yi cikinsa alhamdulillah. Allah ce summa ansha'na min ba'dihim qarnan akharin. Sannan bayan wucewar Nuhu da mutanensa, ansha'na sai muka tayar da qarnan akharin, wani karni na daban, min ba'dihim bayan su. Karni sun ce fatratun zamaniyya tajma'u unasan mutaqaribin, wani lokaci ne da ya tattara mutane iri ɗaya. Yanzu mu ɗin nan karni ne, amma in ka kawo tsoho ɗan shekara 120 ba karnin mu ba ne. To kuma nan da shekara 20 mu kuma duk ƴan ƙanana ƙanana jarirai ba karnin mu ne, mun fara wuce su. Wasu malamai na cewa karni shekara 100, wasu kuma su ce fatratun ko fatratu ahli kulli muddatin fiha nabi, duk wani lokacin da akwai annabi to karni ne. Kamar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ce kullum abin nan khairukum nasi qarni, sahabbai kenan, summa ladina yalunahum tabi'ai kenan, summa ladina, wato tsara lokacin da wasu mutane suke rayuwa har rayuwarsu ta kare, saboda an ce bayan shekara kaza duk sun mutu, shi yasa suke iyakance shi da shekara 100, amma ba wai dole ne sai shekara 100 din ba. Sannan sai muka zo da wasu al'ummomi bayan halaka waɗancan. To ina Nuhu, ina sahabbansa su 40 ko 80 da 'ya'yansa, duk su ma daga baya Allah ya karɓe su. Ina waɗancan maƙaryata azzalumai, su ma duk Allah ya halaka su. Yau babu kowa, da mai gaskiya da mai ƙarya duk sun tafi. To bayan su sai muka tada wani ƙarni na daban. To wannan ƙarni malamai sun saɓani, wasu suna cewa samudawa ne, a siyaƙin irin labari yayi kama da na Samud mutanen Annabi Salih. Wasu kuma galibi suna cewa adawa ne. Ibn Kasir ya rawaito dukkan maganganun guda biyu. Sheikh Abdurrahman ibn Nasir Sa'di malamin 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 mu kenan, domin shi Sa'adi shine malamin Usaimin, Usaimin mu shine malamin malamin mu. Mun ɗan yi karatu gare shi amma kalilan ba da yawa ba a harami. To shi kuma sai ya zaɓi cewa samudawa ne, saboda siyaƙin kissar ya yi kama da siyaƙin kissar samuda da ta zo a wurare daban-daban. Allahu a'lam, ala kulli da wasu ne bayan Annabi Nuhu. Sai Allah ya ce fa arsalna fihim rasulan minhum, sai muka aiko musu manzo daga cikin su, an ibudullaha ma lakum min ilahin ghairu, ya ce musu ku bauta ma Allah shi kadai, ba ku da wani Ubangiji da ya cancanci bauta in ba shi ba. Afala tattaqun, ba ku jin tsoron Allah? Kun ga daidai irin yadda Nuhu ya da'awa, shi ma haka wannan annabi yayi, sawa'un Salihu ne ko Hudu ne. Wa qala al mala'u min qaumihi alladhina kafaru wa kadzabu bi liqa'i al akhirah, Wato almala'u, masu faɗa aji, min qaumi, daga mutanensa, alladhina kafaru, wanda suka yi kafirci, wa kazzabu bi liqa'il akhirah, kuma suka ƙaryata haɗuwar lahira, wa atrafnahum fil hayatid dunya, kuma muka jiyar da su daɗi a rayuwar duniya. To su irin su ne su suka fi kowa adawa da annabawa, saboda suna gudun a zo da abin da zai hana su jin daɗi, a shimfiɗa adalci, a hana su zalunci. Suka ce ma haza illa basharun mislukum. Ku duba maganar da waɗancan mutane annabi Nuhu suka yi, kamar sun haɗa baki. To haka lamarin yake, abinda annabawa ke faɗa iri ɗaya ne, an da ake ba su ma iri ɗaya ce. Suka ce ma haza illa basharun mislukum, wani mutum ne kawai irin ku, ya'kulu mimma ta'kuluna minhu wa yashrabu mimma tashrabun. In kun ci gurasa ya ci gurasa, in kun sha kunu ya sha kunu. To me bambanta ku da shi? Su kawai ta wannan suka kalla. Kun ga a wata ayar sai Allah ce inna hanu qalat rusuluhum inna hanu illa basharun mislukum walakin Allah yamunnu ala man yasha. Mu cire wata ne muke irin ku ba. Eh, in kun ci gurasa ita muke ci, in kun ci tuwon dawa shi muke ci, in kun sha fura ita muke sha, amma fa walakin Allah yamunnu ala man yasha. Allah yana yin baiwa ga wanda su. Mu Allah ya ba mu annabta bai ba ku ba. Shi ne bambancin mu da ku. Amma ba ta muka yi wai ba mu bacci ko ba mu cin abinci ko ba mu zuwa kasuwa ko ba mu aure ko ba mu rashin lafiya. Yadda kowane ɗan adam yake haka mu ma muke. Amma bambancin mu da ku, mu Allah ya aiko mu zuwa gare ku. Wala in atatum basharan mithlakum innakum idhan la khasirun. Suka ce in fa kuka yadda kuka biye ma mutum irin ku, to fa wallahi kun taɓe. Ya za in ana so aiko muku mala'iki mana? Me ya bambanta wannan magana da ta mutane annabi Nuhu? Duk ɗaya ne. Aya'idukum annakum idza mittum wa kuntum turaban wa idhaman annakum tukhrajun. Wai yana muku alkawari ne cewa bayan kun mutu kun zamo ƙasa, kun zamo ƙasa, ƙasusuwan masu rududdige, annakum mukhrajuna, fidda ku zai. Haihata haihata. Wannan kalma idan za ku ɗora ta? Domin a larabci muna da ismi, muna da fi'ili, muna da harafi. Kalmar larabci uku ce, haka kake karatun kana firamare: ismun wa fi'lun wa harf, ko ba haka ba? Menene ismi? Eh, ban ji ba. Ma dalla ala hadathin ghairu muqtarinin bi zaman. Shi kuma fi'ili ma dalla ala hadathin muqtarinin bi zaman. Shi kuma harf ma la yastaqillu bi ma'nan. To wannan haihata bai cikin ko guda. Shi yasa sai suka mai da bala, suka ɗauko wannan suka haɗa da suka ce huwa ismul fi'il mana ko kuma na'ibul fi'il ko na'ibul fa'il, ma na ba'an ismin ka shattana wa saha, huwa ismu fi'lin wa kaza awwa wa ma bi ma'ana fa'al ka amina kasur wa ma siwahu ka ai wa shattana nazur. Ismul fi'il ne. Haihata haihata, ai ba'uda ba'uda. Shi ba ismi ba ne, shi ba fi'ili ba ne, ismul fi'ili ne. Babu lokacin da za mu yi wannan dogon shari'a. Ya ta hata limatu adon, abin da kuke faɗan nan yayi nisa, yayi nisa, kamar dan boko ya ce baka it is impossible, impossible, ba shi wa yanzu a tada mu bayan mun rududduge mun zama ƙasa, mun zama ƙasa. Haihata ya ta limatu adon, yayi nisa abin nan da ake muku alƙawari. In hiya illa hayatuna dunya namutu wa nahya wa ma nahnu bimabusin. Mu dai wannan kawai rayuwar duniya mun ka sani, daga duniya sai Kaduna, babu inda za a je. In huwa illa rajulun iftara ala Allah kadiban, shine wannan wani mutum ne kawai da ya kaga ma Allah ƙarya. Wa ma nahnu lahu bimu'minin, mu ba mu yarda da shi ba. Qala rabbi ansurni bima kadzabun. To sai mu kwana a nan tunda dai lokaci ya riga ya ƙure. Mun makaranta bisa sawaba, Allah ka ba mu ladarsa, ka ba mu iko aiki da shi. Idan mai kuskure ko tuntuɓe harshe, Allah kai mana afuwa, kai mana gafara. Allah ka rufe asirin mu duniya da lahira. Allah ka ba mu aminci da zaman lafiya da wadatar arziki a wannan ƙasa. Allah ka dawo da Muhammadu Buhari Najeriya lafiya, kuma ka bashi basira da hankali da zai gudanar da wannan mulki da aka ɗora masa nauyinsa. Allah ka sa mu zama masu da'a da biyayya. Ah, Allah sarki, shekaran jiya na yi maganan a fatawar da aka yi kan baiko, na faɗi wani littafi, shin baiko aure ne? Na ce na nema ban samu ba, kuma in na samu za a buga. To gashi wani bawan Allah daga Arkilla, iyalinsa ba ta kalli karatun ta faɗa mashi don ta sana da littafin, kuma ya zo ya kama shi har nan masallaci. Allah ya saka masa da alkhairi. Kuma littafin na abokinmu ne Dr. Ahmad Murtala na biyu ke na kuma buga masa waya, na nemi izinin buga littafin, amma na nemi Ya sake ƙara bitarsa. Amma for the meantime na ce a yi kwafi 50 don masu buƙata a yanzu, kuma ba ya da yawa, ina zaton ba zai wuce su ba ku shi a ₦150 ba. Haka in an fita wajen masallaci a mallake shi. Fatawar ta yi kyau, binciken ya yi ma'ana, ya ba da gamsasshiyar amsa. Allah ya saka masa da alkhairi. Wa subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
إن علينا جمعه وقرآنه، فإذا قرأناه فاتبع قرآنه، ثم إن